Farko zan miƙa ta'aziyata ga 'yan uwan wayannan mutane da aka yi ma wannan kisa ta gilla, wannan kisa na wulaƙanci, wannan kisa na ya ma zan kira shi ne, but I don't even know what to say about it. To, da farko zan miƙa ta'aziyya ga 'yan uwan wanda aka yi ma wannan mummunan kisa, kisa ta wulaƙanci. Na biyu, zan kira ga gwamnatoci daga ta jiha zuwa ta tarayya da don Allah da Annabi a bi duk wani mataki da za a bi, a bi duk wani mataki da za a bi don a tabbatar da an bi ma waɗannan mutanen hakkinsu. Wannan shi ne na farko. Na biyu, a bi duk wani mataki da za a bi don a tabbatar da ana kare haƙƙin rayuwarmu a hannun irin waɗannan mutanen, musamman mu 'yan arewa, wanda in abu ya tashi a haka kawai an saboda an san tirela yawanci dama ita ce motar da talaka ɗan arewa ya fi bi, musamman in dai talaka ne. Ba ka da motar da talaka yake bi daga Legas ko daga kudu zuwa arewa irin tirela, ita ce, don ya samu sauƙin rayuwa. Bayan da za a mutumin da ka gani a cikin tirela ka yi tunanin wani daɗi ne ya sa shi hau tirela. To wannan mu ba za mu propagating kan magana cewar a ko mu wani magana wadda za a ce mun yi wani abu da zai tada husuma ko wani abu wanda zai kawo wani tashin hankali ba. Amma a gaskiyar magana shine mafi akasarin, ba wai abin nan ba, tun asali a baya irin waɗannan abubuwan in sun faru mutane ba sa jin irin matakin da ake ɗauka, shi yasa a irin waɗannan take ƙara faruwa. Ya kamata, kamar yadda nake gani a news cewa an kama mutum ko sha nawa ne a ciki. To ba kamawa ba ce matsala, shin wani hukunci aka yi musu? Zance na gaskiya kenan. In an kama, wani irin hukunci aka yi musu? Saboda idan gwamnatin tarayya zuwa jami'an tsaro zuwa waɗanda suke zuwa gwamnatocin jiha, idan har ba su sa ido an ɗauki matakin da ya dace akan irin wannan abin ba, to ba zai haifar da ɗa mai ido ba, because ba a san wace irin masifa wannan abin zai haifar gaba ba. Mu bai kamata mu riƙa cewa a'a, a yi kaza ko ka a yi kaza ba, amma a shawarce dai muna neman gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya da su ɗauki mataki wanda zai zama na gaske. Matakin gaske shine ya zama na a ce waɗanda suke wannan abin an ɗaukan masu matakin da gobe wani in ya ga tirela tana wucewa, wallahi ba zai sha'awa ya doshe ta je ya tare wani ba. Ba zai sha'awa a rayuwar shi a ce ya tare wani, ya tare tirela ba ma, balle ya je mata wani abu. Saboda wannan abubuwan sun fara yawa, ko in ce sun daɗe suna yawa. Muna roƙon arziki daga su gwamnatocin nan, da Allah da Annabi a tabbatar da an ɗauki mataki. Mataki mu ba wai mataki wanda za a je mutum a kwana uku huɗu ƴan uwan shi su je saboda garin su ne ba, a je a rabe mara a fitar da shi. Mataki wanda talaka zai san cewar an bi mashi hakkinsa. Na gode.
Me, the thing wey dey worry me pass be say any comment section wey I enter, I go see people dey comment, "If they are travelers, then what are they doing with guns?" Are you for real? They no tell una say dem be hunters? Abi hunters na cutlass una wan make dey carry dey waƙa? Hunters no be gun they dey use. I no understand for una again. Which one be "If they are travelers, then what are they doing?" Na that kind gun kidnappers dey use take kidnap. That kind gun na im kidnappers dey. If una see real kidnapper, una go stand? How many of una fit stand shooting? If na kidnappers, una go catch them 15 kidnappers, abi 16, they go stay dey look una with that kind hefty hefty guns wey kidnappers dey use. Ni ina ma mamaki ni yaushe vigilante ya fara yanke hukunci. Ordinary vigilante. And how on earth people wey dey come from Port Harcourt go be the kidnappers wey dey kidnap for Edo? How? Make una no come insult una forefathers for my comment section o. As una blood dey hot, na so my blood dey hot too. I be Edo too. But I'm human enough to know what those people did is so wrong and justice needs to be served. Oghene ora riwa gbezo. God go judge una. God go judge una. Good night, everybody.